Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin na wadiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin na wadiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma. Mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun da yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na aikace-aikace wannan tasha na ci gaba da ilmantarwa da faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a yau shirin zai tattauna ne kan wani batu mai matuƙar muhimmanci, wato abin da ya shafi ilimi, ko ilimin ma abin da ya shafi ingancin ilimin, musamman a nan jihar Zamfara. Domin tattauna wannan batu kuma yanzu haka kai tsaye a ɗakin mu na watso muku shirye-shirye, muna tare da shugabar zartarwa ta sabuwar hukumar nan da gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta kafa don tabbatar da ingancin ilimi a jihar Zamfara, wato Hajiya Umma Yusuf Anka. Hajiya, muna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Tare da ita akwai sakataren ita wannan hukuma, Malam Shehu Ibrahim Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To da su ne za mu tattauna wannan batu mai matuƙar muhimmanci, mu ji musamman dalilin kafuwar ita wannan hukuma, aikace-aikacen da aka ɗora ma wannan hukuma hukumance, inda ake, inda kuma aka dosa. Tare da ita shugabar wannan hukuma da sakatarenta akwai daraktan kula da lamuran makarantu na hukumar, Malam Ibrahim Muhammad. Akwai kuma daraktan tabbatar da inganci a makarantu, Malam Sa'ad Ibrahim Moriki. Haka ma akwai daraktan tsare-tsare, Malam Bashir Suleiman, da daraktan mulki Tijjani Salisu Nahuce, sai kuma daraktan kuɗi Nasiru Aliyu Moriki, sai kuma jami'in yaɗa labarai na ita wannan hukumar, Rufa'i Hassan Gusau. To da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Hajiya, kamar yadda na yi matashiya, wannan hukuma mai kula da inganci a makarantu na jihar Zamfara sabuwar hukuma ce wadda ta kafu ƙarƙashin wannan gwamnati mai ci yanzu ta Gwamna Dauda Lawal. Zan so mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin shi me dalilin kafuwar wannan hukuma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, wannan hukuma wanda ake cewa Quality Assurance Authority, hukuma ce wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ƙirƙiro. Ita wannan hukuma tana ƙarƙashin hukumar ilimi na jiha.
Ma'aikatar ilimi.
Ma'aikatar ilimi ta jiha. Tana ƙarƙashin su. To, dalilin da ya sa kuma shi gwamna ya buɗe, saboda ka san an riga an sa harkar ilimi na jihar Zamfara state of emergency.
Dokar ta ɓaci.
Yauwa, dokar ta ɓaci a harkar ilimi. To, ana yin haka ne domin a samu a farfaɗo da harkar ilimi. To, shine ya ƙirƙiro wannan hukuma wanda a turance akan ce Quality Assurance Authority. Kamar yadda na ce, tana ƙarƙashin hukumar ilimi, Ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara.
Ma'aikatar ilimi.
To, alhamdulillahi, dalilin buɗe kafuwar wannan Hukuma, kamar yadda na ce, ana so a inganta harkar ilimi a cikin jiha.
Kafuwar ita hukuma kenan.
To, da aka ƙirƙiro ta, aka shimfiɗa abubuwa wanda ya kamata a yi su cikin makarantu domin a samu nasarar dalilin buɗe ta. To, alhamdulillah, ita wannan hukuma Kamar yadda aka sani, da unit ce, wani ɓangare ne na ma'aikatan ilimi.
Ma'aikatar ilimi, Na'am.
To amma yanzu ta samu kusan ƙarin girma, an mai da ita authority wanda ita kacankam abin da take yi ta tabbatar da ingancin ilimi a makaranti a ƙasa da manya-manyan makaranti, misali kamar daga primary zuwa secondary school.
Na'am. Makarantun firamare zuwa makarantun gaba da firamare, na'am.
Yawwa, yawwa. To kuma babban aikin wannan hukuma shine za ta shiga makaranti ta bincika aikin da shugaba yake yi, ta ingantar da koyarwa da koyo da kuma koyarwa.
Na'am.
Yawwa. Misali in ta shiga, za ta shiga ta tabbatar da shi shugaba ya yake gudanar da shugabancin makaranta, wato principal.
Na'am.
Sannan kuma malami ya yake koyarwa, yana bin manhaja da aka bayar a koyar a kai.
Na'am.
Sannan yana koyarwa, ɗalibai suna fahimtar abin da ake koyarwa, za a samu abin da ake buƙata.
Na'am.
To shine ainihin dalilin da ya sa.
Na'am.
Ga da ana ce ma wurin, akan ce inspection. Ga da in aka tafi inspection, kawai makaranta za a je a binciki principal, me kake ciki, me kake ciki.
Ne matsaloli.
Akwai abubuwa da yawa da ba a bincika sai a tafi.
Na'am.
To amma yanzu wannan hukuma in ta shiga makaranta duba ayyukan makaranta, sai an binciki ƙwazon principal da ya cancanta ya zama principal, sannan yana gudanar da shugabancin yadda ya kamata.
Malamai. Na'am. Yadda ya kamata.
Takardun da ya kamata cikin makaranti akwai shi. Malamai, yana da malamai isassu.
Na'am.
Malaman nan ƙwararru ne.
Na'am.
Akwai ɗalibai, wani irin dabaru ake yi na koyar da su.
Na'am.
Dabarun suna haifar da ɗa mai ido ko kuma babu, akwai matsaloli ko ya duk dai abin da ya shafa har da yanayin ya sai an ƙididdige, har da yanayin
Na'am. Sai an ƙididdige. Makarantun.
makarantar, conducive wurin yana da ingancin da ɗalibi zai nitsu ya yi karatu.
Yanayin koyo da koyarwa. Kyakkyawan yanayi.
Shi ma malami yana da nitsuwa yadda zai koyar.
Don sai an samu hakan sannan za a samu inganci na koyarwa.
Sai an samu wannan abubuwan da na'am. To su ne duk abubuwan da ake duba.
Na'am.
To a cikin shekara akwai zango guda uku. Kowane zango akwai aikin da wannan hukuma take yi. Kamar misali yanzu za a zo zango na farko.
Na farko ƙwarai.
Insha Allahu, da yardan Allah, ranar Monday gobe kenan, hukuma za mu fita makaranti.
Na'am.
Wannan ziyarar amfanin shi shine za mu je mu ga makaranta ta zanna da shirin koyarwa na wannan zangon. Misali principal na nan ya tanadi takardu da ya kamata na koyarwa, misali in malami ya zo ya sa hannu, an shirya timetable, duka records dai na makaranta an tanade su.
Records. Ya tanade su.
Ɗalibai na nan.
Na'am.
To shine abin da za a je a duba. Shine fitan farko.
Masha Allah.
Ka san a shekara akwai zango uku.
Uku ƙwarai.
To cikin zango, kowace zango kuma mu muna shiga makarantu sau uku.
Na'am.
Kamar na ce maka yanzu gobe insha Allahu za a fita. A yi kamar sati guda don sai an yi sampling, an shiga wasu makaranti.
Ko ina gwargwado.
Yauwa, daidai gwargwado. To shine na ziyaran farko.
Na'am.
Ziyara ta biyu ita ake ce ma whole school evaluation. Whole school evaluation ɗin nan, kaga wannan za a je a duba sun shirya, ɗalibai na nan, kowa na nan, za a fara aiki.
Malamai sun dawo.
Yauwa, malamai sun dawo. To wannan ziyara kuma wanda za a yi shi kamar bayan sati 4 ko 5 da koma.
Na'am. Na'am.
To nan ne duka za mu fita tare da evaluators. Akwai malaman da aka yi training ɗinsu, yanda za su je su bincike, su tantance koyarwa da koyarwa.
Masu aikin tantance, na'am. Ɓangarorin nan duka daban-daban, na'am.
Duka abin da ya shafi malami da ɗalibi, shin ɗalibi da yanayin koyarwa.
Da yanayin koyarwar.
Shin kayan aiki da ya kamata malamai su yi amfani da shi wurin koyarwa akwai shi? Suna amfani da shi ko kuma ba su yi?
Na'am.
Sannan manhajan karatu, malami na bi daki-daki yanda aka tsara ko kuma a'a, zaɓen wanda ya masa daɗi zai yi.
Na'am.
To duk za a je a bincika.
Ziyara ta biyu kenan.
Ziyara ta biyu ita ce babban ziyara. Saboda wannan ziyarar ta shafi aiki cikin aji. A duba har evaluators za su shiga har aji a ga yadda malami yake koyarwa. Kaga ga dori kuma a makaranta za a je a duba principal, principal ya yi laifi, principal baya makaranta. Yanzu a'a, ainihin aikin ake zuwa ya wuce wannan.
Aiki ya wuce principal.
To a duba ɗalibai, A duba malamai. Shin ɗalibai abin da ake koya musu suna fahimta? Ta yaya za a gane fahimta? Ta wurin malami in yana koyarwa. Kamar yadda na ce maka, evaluators za su shiga aji su ga yadda ake yi. To in malami na koyarwa, ɗalibai suna responding, Suna ganewa, suna ba da ansa, suna shiga cikin koyarwan a yi da su.
Suna ganewa. Ko shiru kawai suke.
Ko shi Malami ko zanne kawai suke shiru, wasu na kwana, wasu na shi yana ta buga turancin shi yana. To duk wannan abubuwa an gane ba a gane ba.
An gane ba a gane ba, bai sani
To duk wannan muka je ziyara na biyu shine za a bincika. Sannan akwai wasu wasanni wanda suna da taimako, amfani ƙwarai da gaske, wanda akan ce extra curriculum activities, irin wasannin watsa jiki, motsa jiki, ba cikin aji ba, wacan aji ake yi.
Su ba cikin aji ake su ba.
To za mu duba mu ga suna da kayan wasanni, suna yi ko ba sa yi. Kaga shi yaro duk yanda ka yi da shi, in ka haɗa karatu ba wasa, bai ba a ci nasara.
Akwai matsala ƙwarai.
Akwai matsala. To duk za a duba. Sannan a duba inda suke, yaya security na wurin yake, is it conducive?
Yana da muhimmanci ƙwarai.
Shi ma yana da muhimmanci. To a taƙaice wannan shine ayyukan da muke, shine kuma babban Aikinmu.
To akwai ta uku. aikin wannan hukuma. Masha Allah.
Tunda ya shafi komi da komi.
To Hajiya, bari ki ɗan nisa ka mu ga na uku.
Sannan na uku. Na'am.
Bari mu je ga shi sakataren ita wannan hukuma, Malam Shehu Ibrahim Imam.
Na'am.
Kamar yadda Hajiya ta yi bayani cewa wannan hukuma kamar wani sashe ne daga cikin sassa na ita ma'aikatar ilimi ta jiha. Aka cire ke aka faɗaɗa shi don mahimmancin da ita gwamnatin jiha mai ci yanzu ta baiwa wannan ɓangare. Shin me ya bambanta zaman wancan sashe inda aka hito da yanzu da take hukuma?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakikanin gaskiya akwai bambanci ƙwarai. Wancan lokacin matsayin department ne, wato wani sashi. Akwai abubuwan da a ƙarƙashin department ba za ka iya yin su ba. Yanzu kuma authority ce. Matsayinta authority national ce. Akwai policy, wato manhaja can tsari da ya ba da a yi ta. Kuma kowace jiha tana da ita. So ƙarin ƙarfi abin da ya bambanta su, muna iya hukunci don doka ta ba mu dama.
Wanda da inda aka hito ba wannan.
Shi evaluator muna iya mai hukunci. Sannan muna iya ma makaranta hukunci, muna iya rufe ta. Amma kowace ba ta gwamnati ɗaya ba, har da private school.
Makarantu masu zaman kansu.
Makarantu masu zaman kansu. In yanayin ya ba a yi musu haka nan, amma kuma tare da yadda kwamishina, tare da approval na kwamishina. Sannan duk abin da za a yi a hukumance ko kuma a tsarin Quality Assurance Authority, tun haccan department har yanzu, abu ne wanda duk abin da ka faɗi sai ka ba da hujjar shi. Result, muna ce mashi result and evidence. Wannan gashi kaza ne, ga dalili. Ba da baki ba. Wannan makaranta tana da inganci, tana da kyau, tana da mi, tana da mi. Me yasa ka ce haka nan?
Saboda dalili kaza.
Saboda suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, kuma ga yanayin yadda aka ta abubuwa ɗin.
Ga ta sarai.
Ga ta sarai. To kaga ka faɗi muhimmancin aikin wannan da suka yi na ganin makarantar mai kyau ce. Ka faɗi dalilin da ya sa ka ce mai kyau ce, kuma ka ba da evidence na abun da ka gani, don sai ka gani. Rubuce record ɗinsu cikakku ne, kaza kaza. Kaga ka mentioning record. To wanda bai yarda da haka nan ba, yana da dama sai je ya duba tun da record ɗin suna nan. Kaga kai ba za ka rubuta abun da babu shi ba. So wayannan suna ciki. Sannan bayan wannan, mu ne adda haƙƙin duk wani darakta na quality na kowace ma'aikata ta ilimi.
Tunda su ma suna da daraktoci masu kula da wannan ɓangare.
Suna da nasu daraktoci na quality, saboda su akwai makarantun da suke zuwa suna dubawa na ƙarƙashin su. Mu ke da alhakin da za mu tura darakta wurin, mu yi posting din shi matsayin authority. Wancan ko matsayin department kaga ba za mu yi wannan ba. Matsayin department ba za mu iya rufe makaranta ba. Matsayin department ba za mu ba training ba. Kuma muna ba quality assurance gaba da evaluator training, wanda yanzu satin da ya gabata mun ba su training. Don ga cikin doka ɗin daga Abuja policy ɗin, ba za ka je ka duba makaranta ba Sai kana da certificate na ka duba. Kamar mota ce, ba za ka ja ba sai kana da license.
Daga Lasisi na.
To kuma mun gama ba su training, kuma mun ba su license, mun ba su certificate kenan. Saboda haka suna da dama da za su je su duba kowace makaranta, tun daga ta gwamnati har wadda ba ta gwamnati ba. Kuma duk abubuwan da sun ka bayar game da yayin da sun ka gani, za a yarda da shi saboda su evaluators ne. Amma duk wanda bai da wannan, to bai da hurumin da zai ta yi wannan. To kaga a matsayin authority ke bayawa can kuda department ba haka ba. So da sauransu dai. Sannan don mu ƙara gyara abun, muna haɗin gwiwa da duk sauran waɗannan sassan don mu tafi, saboda makarantun namu ne. Duk abin da muka so ci gaba na ilimi na jiha. So wanga training din ma da muka yi, har da su muka gayyato suka shiga ciki, muka ba ƙara ba su training don su goge.
Don a gudu dai tare a tsira tare.
A gudu tare a tsira tare. So muna teamwork ne da mu da sauran duk wasu stakeholders, wasu Masu ruwa akan ilimi, saboda hannu ɗaya ne bai ɗaukar jinka.
Masu ruwa da tsaki.
Kuma muna fatan wannan taimako da gudunmuwa da kuma karama da mai shi shugabanmu kwamishina ke bamu, da kuma in mun ƙara zuwa gaba ga Excellency, insha Allah haka za ta cimma ruwa.
To muna fatan haka. Hajiya, bari in sake dawowa gare ki. Kin koro bayani game da matakai daban-daban na ziyarce-ziyarce da kuke kaiwa makarantu. Mun ji ziyara ta farko da ta biyu. Wacce ce ta uku? Na'am.
Masha Allah. Akwai ta uku wanda ake ce follow through. Kaga na farko dai an shiga an ga yanayin shirin buɗe makaranta.
Na'am, an dawo makaranta.
Ɗalibai sun dawo, kayan aiki na nan.
Malamai na nan.
Na biyu mun shiga mun bincike su, mun ga yadda suke aiki, inda muka ga akwai gyara mun gyara. Inda muke son su ƙara sun ƙara.
Inda kuka buƙata ku ɗauki matakai.
To yanzu zuwa na uku shine follow through. Za mu je mu ga shin gyare-gyare da muka yi musu An aiwatar.
An aiwatar.
Bibiya.
Sun duba sun yi yanda muka ce su yi. Inda ba su sa ba mu muka sa muka ce su yi sun yi. Inda suka yi ba daidai ba muka gyara sun yi. To shine ziyara na uku, shine na ƙarshen zango ɗaya.
Na uku.
So kaga amma akwai bayan wa'innan muhimman guda uku, akwai wani ziyara da muke zuwa. Kamar yadda sakatare ya magana, hakkin Quality Assurance Authority ne. Idan mutum ya ga yana so ya buɗe makaranta, wato private ko kuma ta gwamnati, sabuwar makaranta, mai yawa community sun rubuto su ce suna so a buɗe musu makaranta.
Mai zaman kanta. Suna buƙata.
To hakkin wannan authority ɗin ne mu je mu duba, mu ga me suka tsara, abin da suka ci wuri ya cancanta, ya dace a buɗe makaranta a wurin, is it safe, sun cika ƙa'idoji.
Sun cika ƙa'idoji.
To idan suka cika komi, mu kuma sai mu koma mu gaya wa kwamishina, shi shugaba kenan. To shi kwamishina shi zai ba da final approval na a buɗe ko kada a buɗe. Haka kuma idan matsala ta samu, an samu matsala cewa makaranta ga abubuwa da ke faruwa, a je a duba, to nan ma mukan kai ziyara, mu je mu duba mu gani me ke faruwa. In ta wurin admin ne, Mulki ne, to abun gyaruwa ne a gyara.
Mulki.
In ta wurin malamai ne ma sai a gyara. To wayannan har sai mun ba da rahoto, yawwa.
Har sai kun ba da rahoto ga wata hukuma can kuma.
To in mun ga cancantan su sai a bari, in kuma akwai matsala sai a koma ga shi shugaba kwamishina na ilimi a ce mishi to ga abin da ake ciki.
A matsayin wannan hukuma sabuwa, ya kuka fara? Ya kuka soma?
Ba sauƙi.
To.
Abin da ya sa to ta wani wuri kuma za a ce alhamdulillah da sauƙi. Amma ka san duk ko me ya sabo yana da wahala.
Akwai ƙalubale ƙwarai.
Yanzu haka labarin da nake maka ko ofis ba mu da shi. Amma muna nan Ministry of Education, office ɗinmu na quality unit wanda kafin ta zama authority.
Wanda na daɗe.
To nan muke laɓawa kafin Allah ya ba mu babban wuri. To abin da zan yasa kuma zan ce ba matsala, ka gan mu da duk professional teachers ne. Sana'an mu ne. Mun riga mun san duk abin da a ciki. So ba mu sha wahala sosai ba. Kaman ci gaba ne.
Masha Allah.
So far alhamdulillah.
Masha Allah. To bayan kun kama aiki a matsayin jagororin ita wannan hukuma na farko, wani muhimmin ƙalubale kuka tunkara, abin da kuka dosa ko kuka fara yi?
To, abin da muka fara yi dai, Abu na farko wanda muka yi saurin yi, da yake lokaci ya kusan ƙure, tunda ba farkon shekara, yanzu dai ba mu fishe wata 3 zuwa na 4 da fara ba.
Ya ƙure.
To abin da muka ga ya zo za a samu matsalar rashin yin shi shine kalanda. Kalanda na makaranta, Kowane zango, jadawalin karatu na shekara.
Jadawali.
Ga lokacin ba a yi shi ba. To sai muka hanzarta, nan da nan aka yi.
Wato yin shi haƙƙin ku ne.
Yauwa, hakkinmu ne mu tsara kalanda da kuma izinin mai girma mai daraja gwamnan jiha. So nan take muka zanna da goyon bayan shi kwamishina na education, Alhaji Wadatau. Muka tsara, muka kira sauran masu ruwa da tsakiya ga harkar ilimi. Muka tattauna, muka ce to mu ga authority, ga inda muka tsara, su duba su gani. Don mun so ya zamana kusan tare za a tafi da sauran jihohi, ko da akwai bambanci kar ya wuce na sati ɗaya ko biyu, a tafi karatu gaba ɗaya.
A yi bai ɗaya.
To cikin ikon Allah shi muka fara yi. Kuma nan take muka kai wa mai daraja gwamna, ya sa hannu ya ba da Blessing, ya amince da haka ɗin, muka bayar aka fara.
Ya aminta.
To sai wani kuma, tunda mun ce za mu je ziyara, kuma kaga sabon wuri ne, nan ma sai muka gaggauta binciko hazaƙan malamai sauran wurare, muka dawo da sunan wurinmu. Sannan da muka dawo da su, sai muka nemi izinin wurin shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Lawal, ya ba mu support na wa'innan mutanen da za mu duba makarantu su, mu yi training nasu, mu koya musu, A ba su horaswa wanda za su iya shiga duk wa'innan abubuwan da na faɗa.
A ba su horaswa. Su yi wannan aiki yadda ya kamata.
Sun san shi, su yi aiki da shi. To cikin ikon Allah kuma ya ba da dama, ya ba mu approval. Yanzu ranar Asabar jiya jiyan nan muka gama training na kwana 5.
Alhamdulillah.
So yanzu an gama, kamar yadda mai faɗa, mun riga mun ba su shahada, tunda in ba da shahadan ba, ba su da daman su shiga makaranti su yi wannan aiki. To alhamdulillah mun yi shi.
Masha Allah.
Yanzu kamar yadda na ce maka, ranar Monday, Gobe kenan insha Allah, za mu fita ziyaran farko da na ce ma.
Gobe kenan. Masha Allah.
Yawa.
Wadda ta biyu da ta uku za su duba.
Insha
Mai girma sakatare, wannan aiki duk wanda ya ji shi ya san ba ƙaramin aiki ba ne, jan aiki, tunda abu ne wanda ya shafi babban makarantu a sassa daban-daban na wannan jiha. Ya kuka shirya ma sauke wannan nauyi? Baya ga su jami'ai na zuwa su gudanar da wannan aiki, akwai buƙatar ƙila ababen hawa da sauran kayan aiki. Me ake ciki ta wannan ɓangaren?
Alhamdulillahi, mun riga mun saba muna yi ta department. Saboda ingancin ilimi babu inda za a yi sako-sako da shi. Tun baya da motocinmu da mashinanmu muka daurewa mu yi aikin nan lokacin da babu su. Kuma har yanzu muna akai, kuma alhamdulillahi muna samun support ga wasu ma'aikatu masu motoci. Idan za mu je wani wuri, za mu rubuta musu kuma suna ba mu. Sai dai mu sha mai mu tahi. Cikin abin da zan ɗan ƙara ma mai girma shugaban zartarwa shine, cikin abubuwan da muka fara, mun je makarantu familiarization visit.
Ziyarar gani.
Ziyarar gani da ido, su gan mu, mu gan su.
Gani da ido, su san mu, mu san su.
Da sabon
Tana cikin abin da muka tun sabo. Duk zone ɗin ga muna da zonal education office guda huɗu cikin jiha. Akwai shi a Ƙaura, akwai shi a Mahara, akwai shi a Anka, akwai shi a Gusau. Su kowane shi ke kula da makarantun wannan yankunan nasu. Akwai local government uku uku tare da shi.
Kowane zone.
Kowane zone. So wani kuma wuri biyu ne. To mun je duk waɗannan wuraren. To kuma yanzu ɗin muna har yanzu zonal education officer yana ƙarƙashin mu tun can muna department, muna ci gaba da aiki da su. Wasu abubuwa in mun tahi, kamar yanzu in za mu hita gobe in Allah ya kai mu, zonal na Gusau zai bi mu. In za mu je Anka, makarantun Anka, zonal na Anka zai bi mu. Haka nan na Mahara, haka nan na Ƙaura. So muna aiki tare da su, kuma duk training ɗin da muka yi wannan ma tare da su mun kira su da su mun ba su shi ma wannan training. Wanda muna son su kuma su ƙara cin gaba, su ƙara koya ma wa'annan yaran nasu, wanda inda ba za mu samu damar isa ba, to sai su yet. Saboda haka alhamdulillahi, kuma an mana alƙawalin motoci gwargwado, wanda muna sa rai kuma mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal Mai faɗa da cikawa, muna jira. Mun yi requesting ɗin motoci, bi iznillahi mun san da abun da ya je za a ba mu. Saboda yanzu dai ko ministry ba ta da mota ko ƙwara guda, amma duk suna tafe bi iznillahi.
Masha Allah. To, muna fatar Allah ya kawo su lafiya ba da jima.
Amin. Har da mashin, Har da mashin,
Har da mashina.
Ƙwarai da gaske, Shiga lungu da saƙo sai da babura.
saboda shiga ƙauyuka. Tabbas, sai da mashin.
Ƙwarai. Wani wurin motoci ba su shiga.
Ba su shiga.
Ƙwarai gaske, har da babura.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Hajiya, wannan hukuma akwai ire-irenta a wasu jihohi.
Na'am.
Kamar yadda shi sakatare ya bayani. A kawo yanzu akwai wata alaƙa tsakaninku da su, musamman tun da ku sabbi kuke, ta sanin ya suke gudanar da ayyukansu don ƙarfafa muku gwiwa yin naku yadda ya kamata?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi, saboda yana ɗaya daga cikin abin da muka tsara. Kamar yadda muka tsara ziyartar makaranti, kamar yadda na ce masu uku a time, to mu ma haka activities ɗinmu na office tsare yake. Saboda ba ka yadda ɗaya ya shiga ɗaya, kuma ba ka ɗauko na uku ka yi shi a na ɗaya, bai yiwuwa. So a yanzu halin da ake ciki, da izinin kwamishinan ilimi, mun rubuta memo wurin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda, cewa muna neman izini da kuma dama, kuɗi na mu ziyarci wasu jihohi. Kamar misalin Kaduna State da Jigawa da Katsina. Su ma duk suna da wayannan wuraren. Kuma insha Allahu za mu ziyarci juna, mu je mu yi wa juna ƙarin ilimi. Da yake mu sabbi ne, abubuwan da babu za mu je Mu samo, mu zo nan mu yi amfani da shi.
ku samu.
Insha Allah akwai wannan shirin.
Masha Allah.
Muna dai jira a dawo mana da approval ne daga shi mai daraja gwamna.
Masha Allah. To sauran masu ruwa da tsaki ko alaƙa da wannan ɓangare, musamman a nan jiha.
Na'am.
Ya alaƙa ku da su?
Alaƙa tana da kyau ƙwarai da gaske. In dai abin da ya shafi ilimi, muna da zamantakewa, muna da fahimtar juna ƙwarai da gaske. Yanzu ni na gaya maka, sakatare ya gaya ma, mun yi training evaluators, evaluators muke kiran masu wanda muke tafiya da su. Mun yi training ɗinsu namu, amma sai da muka je UBE muka ɗauko nasu, muka je senior secondary school muka ɗauko nasu, muka ɗauko wakili daga Teaching Service Board, muka ɗauko na mass education, muka ɗauko na Arabic board, muka ɗauko na nomadic education.
Duka dai Ƙwarai.
harkar ilimi. To duk ƙarƙashin mu suke. To duk mun yi aiki da su.
Masha Allah.
So tare muka ba su wannan training ɗin. Na'am. So alaƙa yana da kyau.
To, alhamdulillah. Sakatare, akwai batun su uwayen sarakuna. Wanda kowa ya san inda an ka hito, irin gagarumar gudunmuwar da suka bayarwa wajen tabbatar da inganci a makarantu, musamman sanya ido su ga ana abun da ya kamata ɓangaren malamai. Ban sani ba wani shiri wannan hukuma taku ta yi na jawo su a ga sun ba da gudunmuwar da ya kamata.
Na'am, to kafin in ansa tambayar zan ɗan yi ƙari kaɗan bisa ga ansar da mai girma executive chairman ta ba da bayani.
Na'am.
Hitar da za mu ta ranar Monday da su ciki. Wa'annan sassan da ta yi magana wanda mu su mun ce su zo mu su shiga cikin mu, mu tafi da su.
Na'am.
So kaga alaƙa tana da kyau.
Na'am.
Wannan kenan. In mun dawo ga wajen uwayen mu sarakuna, su ne ƙashin jigon duk wani abu da zai gudana a yankunansu. Don da sun haɗi an ansa.
Na'am.
To, kuma muna aiki da SBMC. SBMC duka, kowace SBMC ta kowane yanki.
Kwamitotan kula da makarantu.
Kwamitocin kula da Makaranta na iyaye.
Na iyaye.
Sarki shine chairman.
Na'am.
Principal ko headmaster to su a sakatare. Sannan sauran membobi.
Na'am.
To dole ne sai mun yi aiki tare da su, kuma ma muna yi.
Na'am.
Zan tuna lokacin da muka je ziyara a Anka. Cikin wannan ziyara da muka yi ta kwanukan baya Kayan mu fara aiki.
farko.
Na'am.
Mun je mun isko mai martaba, ya anshe mu hannu biyu biyu, ya yi farin ciki, ya yi murna da wagga hukuma da an kasa. Amma ya ja muna da ƙalubale, don ya ce muna da aiki ja.
Ƙwarai.
Saboda irin yadda yanayin yadda ilimi yake ciki, shi ya sa ma mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya sa mashi state of emergency.
Doka ta ɓaci.
Doka ta ɓaci. To akwai aiki. Kuma bi iznillahi, da iyawa Allah, da ikon Allah, za mu yi ƙoƙari mu ga mun sauke wannan nauyin bakin abin da muka iyawa. Kuma in Allah ya yarda za a ga canji.
To muna fata.
So shirye muke, kuma duk inda muka je, shi wanda a shugaba wurin, misali sarki ko dagaci ko hakimi, Muna zuwa mu kai mai ziyara kafin mu ci gaba da aiki.
Ku sanar da shi.
Mu sanar da shi. Sannan in kafin ma mu zo, wasu lokuta za mu faɗa ma zonal muna nan tafe guri kaza, sanar da su. Ko da za mu zo da masu su muna ciki. Sannan in mun tai whole school evaluation, wanda kamar yadda mai girma shugaban zartarwa ta yi bayani, za mu duba makaranta gaba ɗaya, kowane ɓangare nata, shugabancinta, yadda ake karantarwa, malaman, kayan karatu, ɗaliban, environment ɗin makarantar ma. Bayan shi akwai zama da za mu yi da kuma su shugabannin makarantar, wato SBMC da PTA. Don duk wani bayani da za mu rubuta, za mu kuma su musu su ma tambayoyi. Akwai ɓangaren da su za a tambaya. Ya yanayi kaza, ya yanayi kaza.
Su ba da amsoshi.
Su ba da amsoshi. Sannan in mun gama report ɗin kuma za mu ba da shi, saboda mu a tsarin doka duk abin da ka rubuta za ka gwada ma wanda ka yi rubutu a kan shi don da hujja ka kai.
Ka yi rubutu a kan shi.
Saboda wasu yadda muke samun kuma hujjoji abu ne mai sauƙi. Akwai abin muka ce ma ODD. Na ɗaya O shine observation. Na farko D shine discussion. Na ƙarshe D shine documentation. So observation shine ka duba Me ka gani.
Me ka gani?
Ka rubuta abin da ka gani. Amma kafin ka rubuta sai kuma ka yi discussion.
Ka tattauna.
Ka tattauna da wanda Adda wurin.
Abin ya sha. Wanda
To na ga kaza, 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 kaza.
Yaya?
Yaya? Sai ka ƙara samun bayani. To da ka samu wannan bayanin, to sai ka yi documentation, sai ka rubuta shi. Da shi an ka yi. Ba mu jin ba Magana ko an zo an yi ma ba daidai ba, ko an rubuta yadda ba haka ka so ba, ko an ma ƙazafi, ba haka nan ne ba.
Don haka ba magana ya musanta.
Duk abun da doka ta bamu, kuma tun muna department haka aikin yake. Duk abun da za ka rubuta dangane da makaranta ko dangane da wani assignment da aka, to sai ka kawo hujjar da ka yi wannan bayani.
Wa'yanga ƙa'idojin sai an bi su.
Sai an bi su.
Masha Allah.
So muna tahe da tsari, kuma muna da littattafai masu azamu bisa ga hanyoyin da ake bi duk a yi wa'annan abubuwa ɗin, ba da kai aka yi ba.
Masha Allah. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin shugaban zartarwa ta hukumar kula da inganci a makarantun firamare da na gaba da firamare a jihar Zamfara, da kuma sakataren ita wannan hukuma. Kawo yanzu dai kun ji matashiya, mun ji inda aka fito, inda ake, kusa abin da ya rage kila inda aka dosa game da abin da shafi aikace-aikacen ita wannan hukuma. Hajiya, bayananku sun nuna ayyukan wannan hukuma ba su takaita ga makarantun gwamnati ba kawai, har da makarantu masu zaman kansu da muke da su a jihar Zamfara. Wanda sanin kowa ne a kwanakin baya zuwan wannan gwamnati kusan ta ce ta soke lasisin dukkanin makarantu masu zaman kansu, musamman saboda ƙorafe-ƙorafe da suka yi yawa na matsalar inganci da dama daga cikinsu, irin yanayin yadda ake koyarwar malaman da sauransu. Su ya kuka shirya ma fuskantar ƙalubalen da ya keɓanci irin waɗannan makarantu masu zaman kansu?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka sani, tabbas an duba, an naɗa kwamiti, an zaga makaranti. Amma ina jin har ga yanzu ba a ba da sakamakon rahoto yauwa, su waye aka rufe, su waye ba a rufe ba.
rahoton
To mu dai a hukumance abin da muka sani, kafin duk dai abin da doka ya fitar, za mu ci gaba da ziyara. Za mu je har da su masu zaman kansu. Insha Allahu, kamar yadda sakatare ya bayani, za mu fita da sauran wuraren da ya shafi ilimi. Kuma a cikin shirin tsarin da muka yi, za mu shiga wa'innan private schools ɗin. Abin da muka gano shi za mu bayar, kuma yadda za mu duba wa'incan makarantu haka za mu duba su. So ga yanzu dai ba ni da hurumin cewa wani abu game da wancan ziyara. Tun daga lokacin ban ma shigo ofis ɗin ba. Yauwa. Amma dai za mu je mu ziyarce su insha Allah.
Sakatare, ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi kan da muhimmanci shi ma.
Ɗan ƙarin bayanin Ƙarin bayanin da zan yi, wancan kwamitin da aka yi lokacin ba a yi authority ɗin ba, a ƙaddamar ba, amma ni kuma ina cikin wancan
ba a yi mu ba
Ina tuna kana ciki, kamar mun ɗan zagaya.
Ina cikin wancan kwamitin.
Da kai.
So a haƙiƙanin gaskiya su ma an bi ƙa'ida, Duk abubuwan da ake buƙata an zo da su rubuce.
Na'am.
Kowace makaranta in an ka tahi za a cika mata waɗannan abubuwan daidai abun da an ka gani.
Na'am.
So daga ƙarshe aka zo aka zauna aka tace waɗanda an ka ba su group group ko kuma grade grade, gida gida.
Na'am.
Waɗannan su ne grade A, waɗanga su ne B, waɗannan su ne C.
Na'am.
Waɗannan su ne su gyara.
Na'am.
Za a ba su lokaci.
Na'am.
Waɗanga su rufe.
Na'am.
Waɗanga kuma ba su da matsala.
Na'am.
To an yi wannan duk an ƙare.
Na'am.
Illa dai abin bai riga ya je ƙarshe ba, da
Yawwa.
Bari a je
kai ƙarshe.
Balle a ce ga matakin da za a Yawwa.
matakin da gwamnati ta ɗauka. Na'am.
Amma har license ɗinsu da za a ba su waɗanda aka tantance yana ƙasa.
aka tantance, aminta da Na'am.
Kuma har rubutawa an yi.
Na'am.
Abin da ake jira, in ba zan yi preempting na abu ba, shine ana jiran a samu lokacin da za a samu a tsara, sai a zo a yi bukin ba da abubuwa.
Na'am. Masha Allah.
Wannan shine kawai.
To, masha Allah. Hajiya, bari mu koma game da abin da ya shafi batun duba makarantun nan.
Na'am.
Kamar yadda kika ce ko kuma kuka ce akwai abubuwa da dama da ake dubawa. Bari mu fara da ɓangaren su ingancin malaman.
Na'am.
Na idan kuka tafi, idan za ku duba ku ga shin malamin ya cancanci ma ya koyar ko bai cancanta ba.
Na'am.
A irin wannan yanayi idan kuka tarar da cewa wannan malami bai cancanci a ce yana koyarwa a wannan makaranta ba, wani mataki za ku ɗauka?
Na'am. To, Abu na farko dai shine kamar yadda na ce maka, in aka je ziyara za a duba malami kwacokan kanshi. Na farko za a duba meye matakin ilimin shi.
Na'am.
Ka san a gaskiyan magana, duk malamin makaranta daga firamare har sakandare, an fi so malamin da ya yi NCE. Ka gane?
Na'am.
A ga malamin da ya yi NCE, sannan kuma daga NCE akwai ci gaba kamar na harkar ilimi, a ce B.Ed, M.Ed, duka harkar koyarwa.
B.Ed, ƙwarai. In digirin ne, In ma na biyu ɗin ne za akwai
To abu na farko da za a duba, za a duba ilimin shi.
Na'am.
Sannan za a duba da yake da ilimi me ya karanta. Wurin koyarwa abin da za mu yi, za mu ba shi abin da ya karanta.
Ya karanta Shi ne yake koyarwa?
Shi ne yake koyarwa. To shi ne abin da za a duba.
Na'am.
Sannan kuma koyarwa za ka ga wani ya yi karatu amma ba zai yi defending result takardar tashi ba.
Takardar Shaidar kammala karatun ba.
So abin da za mu duba shi ne za mu duba malami me ya karanta, me ya ilimin shi, don akwai wasu wanda ba su da ilimin koyarwa amma suna koyarwa. To for now za mu je mu duba. In muka duba muka gani ya yi abin da ya kamata, to walillahi alhamdu. In kuma akwai gyara, kamar yadda na ce maka, muna zuwa mu bincika, mu yi gyara, daga baya mu koma mu ga gyaran nan ya yi.
An aiwatar ko ba
an aiwatar ko ba a aiwatar ba. To amma babban abin da muke duba shi ne cancanta.
Na'am.
Ya cancanta, abin da ya karanta shi yake koyarwa, ɗalibai na gane karatun shi, To shi ne.
Na'am.
Shi ya sa muka ce ma idan za mu tafi ziyara, za mu tafi da abokan ayyukanmu na sauran wurare, irin teachers board, inda muka samu mu'amala da malami.
Waɗanda ke da alaƙa
Mu iyaka mu ba da report. In muka samu malami da laifi, to kaga muna tare da director su, wanda shi in ya koma bayan report da za mu bayar, Kai tsaye.
Kai tsaye su ke da alaƙa da shi.
Mu dai mu tabbatar da an yi karantar ɗin nan yadda ya kamata.
Na'am.
Amma in muka samu malami da matsala, iyaka ga wakilinsu, sannan mu kuma za mu rubuta mu ce to mun samu malami kaza da kaza, wannan hukuncin da za su ɗauka.
Ƙwarai. Teachers board yake,
Yawwa, teachers board yake, ko Arabic board, ko ina, Su za su ɗauki mataki.
SUBEB. Na'am.
Yawwa.
Masha Allah. Sakatare, tana da alaƙa da wannan ita ma.
Na'am.
To idan shi malamin ma baya nan fa, tunda sau tari ƙila za a shiga makarantun a isko wasu malaman ba su nan.
Na'am.
Shi irin wannan yanayi me ya kamata ko me kuka yi?
To wanga ma hitar da za mu yi, sai mun duba malami nawa annan.
Na'am.
Kwata-kwatan makarantar malami nawa gare ta.
Na'am.
Nawa annan, nawa wa ya zo wa ya bai zo ba, lamba ɗinsu.
Na'am.
Daga baya muna buƙatar sunaye.
Na'am.
Ba malamai ɗaya ba, har da ɗalibai.
Na'am.
Ɗalibi ajin ɗalibi nawa gare shi. Wa suwa a present, suwa a absent.
Na'am.
Daga nan yana cikin wuraren da muka aunawa don mu yi rating ɗin makaranta, saboda kahin ka ce makaranta kaza ce, akwai ɓangarora daban-daban daban-daban da sai ka haɗa su.
Na'am.
Ka haɗa makokansu, sannan kuma ka ɗauki average ɗinsu, to sai ta hito da shi na ƙarshe.
Na'am.
So Hurumin mu hukunta malami ko mu yi wani abu ba namu bane ba.
Kamar yadda ita shugaba ta ce, na'am.
Amma in mun duba shi cikin makaranta, na'am, in mun ga yana da matsaloli, kana gama duba malami za ka hito da shi waje, sai ka yi mashi bayani abubuwan da ka gani tare da shi. Muna da dubaru da yawa wanda muka koya musu kuma wanda muke yi. Da malamin nan ya zo, abin da za ka fara faɗa mashi shine wuraren da ka ga ya yi aiki masu kyau. Kai, amma ko wuri kaza na
Nan ka ƙarfafa shi.
Ba shi ƙarfin
ka dage.
Sai dai wuri kaza.
Wuri kaza kuma shi ma ka yayi daidai.
Ka ɗan gyara.
Dibai da yara sun ka ta bada ansa, kai wannan yayi, wanga interactive lesson ne, ka kambama shi. Kuma abun da za ka faɗi ka tabbatar da yayi su ɗin wanda ba haka ɗin, kar ka faɗi wanda ba shi ne
Haka ɗin ne. Ba
Kar ka yi ƙarya.
ba. To daga baya sai ka ce amma kuma wuri kaza ba wani ɓangaren kenan da kaka son ya ƙara. Don ba za mu ce mai yawa Da baka yi haka nan ba,
Da ka gyara, da ka yi kaza, da ka yi kaza.
Da kaza ka yi.
Da kaza.
Da kaza ka yi. Wani lokaci ma za mu ce kai, amma wancan abu method da ka yi amfani da shi wannan wurin, kana da wani method da za ka yi amfani da shi wanda ba wannan ba, sai ka tura shi gaba shi. Sai ya baka tunanin shi, eh to kana da wata hanya da za ka yi ba yadda ka yi wanga ba, akwai wata hanya daban ban da wanga.
Sai ka ji.
Sai ce eh akwai wata hanya, sai ka ce to wace ce? Saboda lokuta da yawa mutum in ya koyi abu da kai ne ya yi iyawa, ya zauna mai bisa ga ana faɗa mashi. To in ya faɗi, in kaga ta yi daidai sai ka ƙara gyara mashi, in ba ta yi ba sai ka ce, ko kuma ka ce kana ganin ba yanzu wasu za su ga cewa kamar kai yanzu masta ne, hukunci za ka yi, faɗa musu za ka yi duk abin da suka ce dole ne a yi.
Da irin wannan za a kalle ka ƙwarai.
Kuma akwai wannan tsari yanzu da ake tunanin akwai malamai da za a ɗauka.
Sabbi.
Sabbi wanda za a ɗauka, kuma ba cikin gari za a basu ba, waje duk za a yi posting ɗinsu. To na cikin gari ma insha Allahu akwai wani dabarun koyarwa da ake cewa team teaching. Za ka shiga aji, mu in mun samu wannan dama haka muke shirin yi. Inda ka samu malamai sun yi yawa, akwai ɗalibai amma akwai malamai da suka ɗan yawa, za mu ɗan ba da shawari ya zama na an yi team teaching.
Na'am, me ke nufi?
Malami biyu a cikin aji. Malami na koyarwa, ɗaya yana zanne baya yana controlling class.
To. Me hikima haka?
Ka gane? Hikima haka? Na ɗaɗayawa shi dai mai koyarwa. Dole attention ɗin yara, tunda sun san akwai wani malami baya, za su mai da hankali da abun da ake yi.
Akwai wani
Sannan shi malami aiki ba zai masa yawa sosai ba. Zai samu lokacin da zai koyar, ya ba da aikin da za a yi, kuma ya zanna ya yi marking, ya gaya ma yaro abin da ya observe. Ko a sa good, ko a sa bad, a faɗi dalili. Amma inda ɗalibai suka yi yawa, malami guda, to koyarwan yana da matsala.
Yana cikin koyarwa.
Wani lokaci za ka ga ko homework ko wani aiki ba sa yawan ba su saboda yawan ɗalibai. To maimakon a san yadda aka yi da su, ana iya introducing wannan team teaching. Malami in ya gama rabin aiki, shi sai ya koma. Shi wannan shi kuma a fresh, shi ma ya iyar da abu.
Sai ya
Za ka ga karatun zai yi inganci ƙwarai da gaske. To amma kuma ba za mu ce ga yadda za a yi ba tun da kwamishina na gaban mu, iyaka mu ba da shawarwari ga abin da ya kamata.
Iyaka dai ku ba da shawara. Masha Ai, masha Allah. A wannan batu na malamai su yi abin da ya kamata.
Na'am.
Batu ne wanda koyaushe ana magana shi malami a tsare mashi haƙƙin shi gwargwado. Ɓangaren albashi da allowance, allowance da sauransu da abubuwan da za su ƙarfafa.
Incentive.
Da ma wannan rural posting allowance wanda aka tura yankunan karkara a ce akwai wani ɗan ihsani ake ƙarawa kansu. Ya kuke kallon wannan ƙarƙashin wannan gwamnati?
Alhamdulillah, wannan gwamnati, gwamnati ne mai faɗa da cikawa. Ai in ka lura yanzu ana abun nan na malamai, ana bincike, ana gano Tantancewa, very good.
Tantancewa.
Ana tantancewa. An daɗe, ina ga ya kai sati 2 ko yawa, mu ma mun yi participating cikin tantancewa. To abin da ya sa gwamna ya yi da izinin shi Mai daraja gwamna shi ya sa a tantance saboda yana so ya kyautata, ya inganta albashin ma'aikata, musamman malamai. To amma an fahimci cewa wasu ba su nan. To kaga in ba su nan kuma suna cikin payroll.
Kuma suna cikin jadawalin biyan albashi.
To kaga abubuwan zai wa gwamnati yawa. Amma ya ce a yi ƙoƙari a tantance wanda suke na a gano ingantattun malamai.
A gano ingantattu ƙwarai.
Da zarar an gano, shi kuma zai kyautata albashinsu, sannan su irin hazard allowance da dai sauran abubuwa, rural posting da sauransu ne hazard allowance ɗin.
Rural posting ɗin da sauransu.
Insha Allah yana da wannan shirin, kuma kwamiti sun riga sun fara tantancewa. Insha Allah wannan abun zai zama tarihi. Shi yasa muke da ƙarfin gwiwa in Allah ya yarda, da mu da yanda muke da niyan yin aiki da shi kwamishinan mu na ilimi da kuma support da shi gwamna yake bamu. In Allah ya yarda jihar Zamfara sai ta fita daga Z ɗin nan ta koma A wurin harkar ilimi.
To muna fata.
Allah ya yarda.
Muna fata Allah ya amince.
Ai kaga yanzu ma kwanaki yaran mu sun yi hazaka, suka ɗauki mataki na biyu a Najeriya gaba ɗaya.
Na ɗaya a arewacin ƙwarai da gaske.
Na ɗaya kuma a arewacin Najeriya.
Na ji gwamna ma har ya ba su tallafin karatu ƙwarai.
So in an fara yawa ga su yara gifted ma duk an same su. To insha Allah in jama'a suka ba mu haɗin kai kuma kamar yadda muka tsara, in Allah ya yarda jihar Zamfara sai ta zama abun mamaki.
Masha Allah.
Allah ya yarda.
Malam Shehu, Hajiya ta yi magana haɗin kai musamman ɓangaren jama'a. Wace rawa takamamme wannan hukuma ke fatar musamman iyaye su taka ga sauƙaƙa ayyukanta?
To a hakikanin gaskiya abu ne ga hili. Kowa san gudunmawar da zai bayar saboda ilimi na son kowace irin gudunmawa za ka bayar. Nakan sha ba da misali a wani gidan rediyo da aka yi hira da ni can baya, na ba da misali. Na ce a matsayinka na uba, ka zo za ku ce firamare ɗin da nan ɗanka yake, sai ka zo da kwalin alli ƙwara guda, paket ƙwara guda, sai ka ce gashi na baya a makaranta ɗin nan. Za a anshe shi da farin ciki kuma ka taimaka. Don misali, da kowane baban yaro zai ba da kwalin alli ƙwara guda, wannan tam ɗin gaba ɗaya ko shekarar wannan makarantar ba ta buƙatar alli. Pakiti guda. Wanga nika jin 100 yake ko 150 ko 200, ban san ko nawa yake ba gaskiya. Wannan ɗan kwalin allin guda, kowane uba ya ce to ga guda na bayar cikin wannan makarantar ga yawan ɗaliban da akwai.
Sai ya yi yawa ma.
Ka fahimce ni ko?
Ƙwarai da gaske.
So irin wanga abun muka son uwaye su zanki hankalta suna dubawa. Ilimi na ɗiyanmu ne, kowa sai ya sa hannu. Gwamnati tana bakin yinta, kuma uwaye dole ku yi wannan. Da ɗan samo musu kayan rubutu ɗin nan, da kuma ɗan samo musu jakan makaranta da talkama da uniform. Wannan duk uba ya saukar da wannan nauyin. Da ya zo mu kuma ya bamu da malamai cikin makaranta da kayayyakin aiki insha Allah. So in ya yobo wancan, kaga ya riƙo nashi.
Na'am, kamar dai da kace.
To wanga part ɗin kuma mu kuma za mu riƙa wanga part ɗin. To sai kaga duk an riƙa an tafi.
Hannu ɗaya kamar yadda kace bai ɗaukar jinƙa.
Bai ɗaukar jinƙa.
Sannan akwai ƙarin bayani. Babban matsala da muke fuskanta wurin iyaye shine yanzu kamar an buɗe makaranta, za ka ga da uwa da uba sun ga yaran suna gida. Su da kansu za su ce kar ka koma, ai in ka koma ba za a yi komi ba, shara ne za a yi.
Share-share ne.
To ko sharan ma akwai ilimin da za ka karu da shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma iyaye ba su ba da haɗin kai, musamman mu mata.
Sai a ga abu ya zama hali, sai an ƙara sati ɗaya.
Sai ka ga an ɗora yaro an aike shi ko talla ko wani abu, sai an ƙara sati ɗaya, sati biyu. Sannan masha Allah yanzu wannan tsarin da muka yi, mun gaya malamai in yau aka buɗe makaranta ko yaro ɗaya ka samu ka koya mishi. Daman ƙa'idan koyarwa kenan.
Tunda ko da ma abin da suke ɗauka ba za a yi karatu an koma.
Ko dama ba za a yi karatu ba. To yanzu duk mun canza. Don haka iyaye muna kira da ƙaƙƙauran murya don Allah su taimaka su bar yaran nan su zo makaranta a kan lokaci kuma ba latti.
Masha Allah.
Za ka ga wani yaro sai wurin ƙarfe 9 ko 10, ina za ka wai makaranta? Kaga an yi darussa wurin uku ko huɗu ya sun suɓuce kuma har abada sun suɓuce.
Sun kuɓuce.
To don haka da Allah da an koma makaranta su yi ƙoƙari su bar yara su dawo a lokacin da ya kamata su koma. Sannan duk wani abin da za a faɗi a makaranta su ba da haɗin kai, musamman a ba ma yaro assignment ko aikin gida. Su taimaka su koya musu, ko uwa ko uba ko yayunsu, kada su bar su haka nan. To in muka samu wannan support daga gida, suka zo makaranta muka ƙara wani abu, to kaga za a cimma nasara.
An ba yaro assignment. An sauƙaƙa ma ayyukan hukumar taku ƙwarai.
Yauwa, an sauƙaƙa al'amura. Eh.
Masha Allah. To muna fatar haka.
A wannan yanayi da muke ciki na ci gaba a fasahar yaɗa labarai da sadarwa ta zamani, wato ICT, a wannan aiki naku ba a bar shi a baya ba wajen amfani da ƙila hanyoyi na fasahar sadarwa ta zamani don sauƙaƙa ayyukanku. Ya wannan hukuma ke tunanin amfani da irin waɗannan ta yadda ƙila ko kina ofishinki za ki iya tantance ko ganin abubuwan da ke faruwa a makarantu?
Alhamdulillah, muna da wannan tsarin, har mun samu ma'aikata wanda za su lura da wannan unit ɗin.
ɓangaren
Yanzu yanayin da ake ciki, kamar misali da muke ce za mu je ziyara, akwai shirin da muke da shi daga wurin ziyara. Kafin ma ka dawo ofis, inda ka je makaranta, duk abin da aka yi za a riga a turo wannan unit ɗin. Inda, you know, na'urori na EMIS.
EMIS.
Na'am.
Yawwa, Education Information Management.
Information
Na'am.
Muna da wannan tsari, mun buɗe shi.
Na'am.
So yanzu da ka je makaranta, ka abun da ka gano, report da ka samu, daga nan makarantar kana iya tura shi unit kafin ma ka dawo ofis.
Na'am. Masha Allah. Lokaci na hararen mu, amma bari mu ji abin da kuke kallo, musamman sakatare, a matsayin babban ƙalubalen aikin wannan hukuma.
To, kamar da mai girma executive chairman ta faɗa, akwai ƙalubale, amma kuma mu zeal da a gare mu da kuma ƙwarin gwiwa da aka ba mu, mun murƙushe su. Yanzu ba mu da abun hawa, muna amfani da namu, muna arowa. To kaga duk muna da samun hanyoyin da za Kuma an ce kuma za a ba mu.
Kuma an ce za a ba ku. Na'am.
To shine wannan.
Na'am.
To amma gaskiya aikin mu ba na zaman ofis ba ne ba.
Shi yasa mu da field work ne.
Na hita ne mu duba makarantu, mu duba yanayin da suke ciki. Kuma tun can mu gyaggyara abubuwan da suke gyaruwa. In ta kama ma mu haɗa su gaba ɗaya musu training, duk mu ne ga ɓangare wanda muka ji cewa suna da damuwa a kan shi. So gaskiya muna da buƙatar da mun tura abubuwa mu samu isassun abubuwan kayan aikin da za mu yi wa'annan. Yanzu kamar wanga da muke magana inda za mu turo wa'annan abubuwa ɗin. Har yanzu ba mu fara sayan kayan aiki ba. Dole da wayoyin mu muka yi. Akwai buƙatar za mu sai tablet wadda za a ba kowane evaluator. Daga can sai ka buɗe ta ɗauki yanayin da inda ka turo, don baka zuwa cikin ɗakin ka kana kwance ka tura hoto, za mu gani.
Ƙwarai.
Sai mun ga shaida. Wani yana kwance gida zai
Tabbas kana
Sai kana cikin makarantar sai ka saki rahoto, ka saki abun da ka ɗauka, to za mu same shi zai taho mana nan wurin.
ce ma ya je ina shaida.
Kai tsaye.
Nan za mu yi ODK, mu buɗa, ka halbo daga can ya shigo nan wurin. In ya shigo nan za mu buɗa mu ga report ɗin da ka yi. Sannan based on nan sai mu haɗa report ɗin gaba ɗaya mu fitar da su. So akwai buƙatar mu samu wannan kuma office inda za mu sa waɗannan kwamfutoci. To kaga har yanzu tsohon wurin mu muke matsayin department, ba mu hita ba tunda ba inda za mu. To muna buƙatar in mun samu namu da izinin duk za mu sa waɗannan abubuwa ɗin da kwamfutoci mu ci gaba da wannan ayyuka. So a hankali dai kuma tsakani da Allah ana ba mu haɗin kai manya. Suna ba mu gwargwadon abin da ya kamata su ba mu yanzu na taimako don mu ga mun gurgusa. Kuma mu kuma muna ƙara gurgusawa. Inda ma ɗan tunkuɗa mu da anka inda mun zai kamata mu gurgusa, to har ma muna wuce can ne.
Masha Allah.
Saboda mu ma shirye muke da ayi aiki.
Na'am.
So ƙalubalen dai gaskiya ba irin haka nan ba.
Hajiya, za ki bayyana irin muhimmancin da mai girma gwamna ya bai wannan hukuma? Ya yake ji da ita?
Ai, alhamdulillah, ina cike da farin ciki. Ni tun ba a yi abun da ya kamata a yi ba ma ina ga kamar an yi shi. Saboda shi dai shirye yake. Kuma abun a bayyane yake. In ka lura ko wancan satin da ya wuce ya ba da kwangiloli na gyare-gyaren makarantu kuma yin wasu a ƙarƙashin Agile.
Ƙwarai, ƙarƙashin Ƙwarai.
To mu kuma tun da ya ƙirƙire mu, mun san me yake nufi. Quality assurance. To kaga in ba quality assurance ai ba makaranta.
Ƙwarai. Duk abin da za a yi zai zama
Duk abin da za a yi zai zama na banza.
Ƙwarai.
To amma da ya ƙirƙiro mu ga abubuwa masha Allah kowa na gani. In Allah ya yarda muna tare da farin ciki kuma muna kyautata zaton Ubangiji zai sa mana hannu.
Masha Allah. Sakatare, da me za ka rufe?
To, muna gode ma Allah da sauran tun daga shi da kuma shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Da shi kuma kwamishina tare da kwamishinan ilimi na jiha bisa ga wannan gudunmawa da goyon baya da suke bamu. Saboda da zarar an ka ce ga abu daga quality, wallahi mun sai mu ga nan take an yi.
Na'am.
Duk wani buƙata da muke da su ta wannan lokacin da mun tura sai a gani. Muna godiya gaskiya. Sannan muna son kuma su malamai su san cewa ba mun zo ba ne ba don mu ci mutuncin wani ko mu abun gan wani. A'a, mun zo ne don a gyara, a gudu tare, a tsira tare.
Taya su aiki.
Da su ma community, kamar da muka yi bayani, su taimaka al'umma, su turo yaran su makaranta.
Al'umma. Na'am.
Bi iznillahi duk inda aka tunani da to yanzu babu shi. Ga mai girma gwamna yana biyan WAEC, yana biyan NECO. So babu wata hujja da za ka ce ba za ka kawo yaron ka ba don kila in ya gama ba jaraba ma in yayi ba biya za a yi ba. To yanzu duk an biya.
Na'am.
Certificate duk an ba su.
Kuma za a ci gaba da biya insha
Kuma ci gaba za a
Kuma za a ci gaba da biya insha
Allah.
Kuma bi iznillahi za mu je kowace makaranta. Ɗan ƙarin bayani kuma shine ba secondary school kawai ba, har da primary ƙarƙashin mu take.
A mun yi magana ai.
To masha Allah.
Firamare da makarantun gaba da firamare ƙwarai.
Kowace muna iya shiga.
Na'am, ƙwarai.
To duk namu ne gaba ɗaya.
Na'am.
Bi iznillahi za mu yi gwargwadon abin da muke iyawa da fatan Allah shi taimake mu kuma shi ƙara jagoranci ga mutane manyan mu ya ƙara riƙe hannayensu.
Masha Allah.
Kuma muna
To a naki ɓangaren Hajiya da me za ki rufe ke kuma?
godiya, masha Allah, muna yi wa Allah godiya da ya sa muna cikin wanda za mu ba da mu ga harkar ilimi.
Hajiya.
Kuma in ka lura dukan mu nan kowa ci gaba na yawa ana ciki, za mu ci gaba insha Allah.
Za ku ci gaba don ai duk inda aka fito kuna kan ƙwarai ciki kuke ƙwarai.
Kuma muna yi wa mai daraja gwamna fatan alheri.
Eh. Na'am.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mishi a mizani, ya biya masa bukatun shi duniya da lahira.
Amin. Masha Allah.
Kuma su ma kwamishina da perm sec muna musu godiya da sauran colleagues ɗinmu, sauran agencies muna godiya.
Abokan aiki.
Kuma ni personally ina godiya wa daraktoci na saboda kowa a koyaushe ko ƙarfe nawa ka neme su suna nan, akwai haɗin kai.
Akwai haɗin kai da goyon baya.
Ina roƙon Allah ya ƙara haɗa kanmu ya kuma ba mu ƙara mana lafiya da samu mu aiwatar da abin da shi mai daraja gwamna yake tsammanin za mu yi.
Amin, amin. Amin. To Allahumma amin.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin Me Muke Ciki na wannan makon, wanda ya karɓi baƙuncin shugaban zartarwa ta hukumar kula da ingancin makarantu ta jihar Zamfara, Hajiya Umma Yusuf Anka, da kuma sakataren ita wannan hukuma, wato Malam Shehu Ibrahim Imam. Kun dai ji inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa game da muhimman aikace-aikacen ita wannan hukuma. Muna fatar kun ilmantu kuma kun faɗakartu game da abin da muka tattauna a wannan makon. Insha Allahu Hajiya, ƙila idan aka ɗan yi kwanaki za mu ƙara gayyato ku don a sanar da masu kallon mu irin ci gaban da aka samu, musamman a ƙoƙarin ku na sauke wannan nauyi da mai daraja gwamna ya ɗora muku.
Insha Allah. Allah ya sa.
Muna kuma yi muku fata alkhairi, Allah ya sa a wanye lafiya.
To amin.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, mu haɗu a wani mako.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da